Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga mazan jiya sun san ɓalere bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar 'yan mata.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shirin
Kashe mutum a gafarta ma, duna.
Gidan mu Arewa da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'Yan Mazan Jiya. Shirin da aka tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfadowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kuke gani yau dai har yanzu muna nan cikin garin Sokoto, kuma muna tare da Baba Muhammadu Kalhu wanda muka daɗe muna ba ku tarihin Shago wanda kuke aiko tambayoyi kuma insha Allahu bakin gwargwado yana ba ku ansa. To kafin mu ci gaba baba, akwai wasu mutane guda biyu da suka taɓa ba da sako a baka, duk da guda shi dai bai yi complain ba. Ibrahim wanda ya ba da 5,000 a kawo maka, kuskure ma ni kawo ma 10,000 lokacin. Shi kuma guda a Wamban Masaka ne. To Wamban Masaka bai ce komi
ba. Ta Zamfara, hannu ce ko ta Zamfara.
Kwarai da gaske. To sun yayi shi Ibrahim ya yi complain bai ga na yi bidiyo na baka ba. To sai ka tabbatar mai.
Tabbatar an ban waɗannan kuɗi Ibrahim, in Allah so. Ibrahim, ko kai an na gura-guri ɗin da aka Na gode kuma ƙwarai, lalle an bani abin nan.
To kai mai godiya. To sannan Wamban Masaka babban mutum na baba.
Wamban Masaka shi ma na ga sako ne. Ya zo ga hannuna kuma na gode ƙwarai.
To madalla. Baba, ga wani sako daga Alhaji Usman Zara Mai Goro. Can baya ya taɓa ba da 10 a baka, to ya ƙara musu yawa, ya ce ga 20 a baka. Shina nan Kano. Usman Zara Mai Goro, masoyinka na ƙwarai.
Alhaji Usman, na gode.
Na yana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka damu ya daɗe bai ga sabuwar hira ba.
Gaskiya ne.
To baba. Akwai
kuma don Allah Alhaji Usman, na gode da alherin da ya kai min. In akwai da za a yi dai mu ɗan haɗu ko in ba da wani saƙo ni ma na daban wanda za a kai maka.
Kwarai da gaske.
Amma sai na samu lamba wayar ka.
Zan baka.
Tau sai mu yi magana da kai.
Awo, zan ba Usman mai, zan baka, zan bashi.
Alhamdulillah.
A gurguje baba. Ɗan Anace ya ce ya tare hanyar Bakura, ya tare Mahara, ya tare Rini, ya je Ekohoji, ya ishe bayi waɗanda ba awa takakka. Tambayar ɗin shin Ekohoji na a garin su Shago?
Eh to.
To mi kai shi cikin garin, dambe na aka nuhin shi kai ko kuma mi aka nuhi da wagga kalma?
Wato Ya tare can ko ina.
dambe kai da yan garin su?
Ya taho Ekohoji ko ya iske
bayi ba awa takakka kuma.
To ai Shagon abba awa takakka, don duk waɗannan da a waɗannan garuruwan babu mai towa takakkar dambe cikin Ekohoji, Shago na nan.
Na'am.
Ka fahimta Alhaji Alhaji?
Ba wai wasu bayi ne annan ba, ba wasu 'yan dambe ne waɗanda ke tsorata Shago ba.
ba wasu Launi na na kiɗi yasa cewar babu mai ma takakka, tunda babu mai Shago da ya tafi garin wasu ya kashe ke su ya dawo. To balle a to a iske shi gida.
To sai an na kutubi na jan gebe ya taho ya tashi tona mai asiri. To baba, Allah dai ya hidda Shago.
Wallahi.
To baba, maganar Roro na Gulma da ka ba mu labari an ka sai cikin Gumi har ɗan ana cika cewa hansari na. To akwai waɗanda yake da ɗan jayayya ya ce ina na an kai damben cikin Gumi, tun da kila shi yanzu ko da ma kila an kai damben nan ma kila bai rayu.
Ya shekara 50.
Wasu ka san mutane da mugun son gaddama wani lokaci.
To shi tambaya nan Gumi. In akwai dattijon da shekara 50 ko 60. Sadda an kai dambe da
Kai shi 70 baba, don dai ɗan shekara 50 bai kalli damben Shago ba.
Wallahi bai kalli damben Sai dai mu da ada 80 ɗin ga don bana da takwas garan da watanni.
Sai dai 70. Tau. Tau baba.
Na ta yaƙin Biyafara wallahi.
Ina To ƙwarai.
Halbi. Ya ƙara gwada ma wasu su gani.
Duk mai ta baba, ikon Allah na baba. In sun ka ga hoton aurenka na wannan na farkon nan da ka gwada min, duk wannan gaddama da ta ƙare tun daga ga jiki ne ga shekarar da an ka yi shi. Ai tun nan nace to lalle da an ka lisa an ka tabbatar da shekarar baba 88. Baba, ina na an kai damben nan cikin Gumi?
Cikin Gumi an kai dambe tasha. Marina, Marina na da yamma ga tasha.
Na'am.
Na an kai dambe.
Na an kai dambe sa abin ganka na sama baba. Na an kai damben nan.
Na an kai dambe.
To baba.
Alhaji Tudu. Alhaji Tudu shi da Alhaji Mai Buhu su sun ka ɗauko, sannan suna yaran su majiya ƙarfi yara na. Babu wanda ya aure cikin su waɗanga.
Dalilin su an kai wannan dambe.
Dalilin su an kai dambe. Don ɗaki takwas ake za a Zuru an kira wannan dambe. Sai da an kai damben ɗakin nan.
Ɗaki takwas.
A'a, Gumi dai. Mu wuce za mu yi Zuru, sannan an ka kashe Badakari ai.
To. Akwai wani Badakare bancin
Shi ɗin ai, wanda an haka sa bakin gidan yarin Zuru.
Can na zamuna wurin
Ok, wancan na ɗan rangi wanda an ka ce an kashe ɗan gada na yamma ga Zuru na ɗan rangi. To baba, akwai na Ila Wanzami, akwai ɗan ɗa, akwai shi wanga Roro na Gulma da ana cewa su an ɗan Shago yawa kai kashe cikin sauƙi. Shin wai cikin su wai kasuwa cikin su wani na an kai kashe cikin sauƙi da na Ila shi Wanzami da ɗan ɗara an ce ya bashi tausayi kisan da ya mai, da wanda ya ce kamar a tunkuɗa turmi kamar a mari budurwa, da wanga da ya ce hansari na da ya kai ba a ce ma na Ila da shi da Roro na Gulma wai Wai rashin ɗauke duniya, rashin taɓuka abin.
To, hansari. Hansari ba a bugai ba.
Roro na Gulma.
Eh.
Roro na Gulma shi ya hansari ne ya ce.
Hansari ba da ya riƙai sai ce ya bashi kashi, sai ya aje shi.
Shin wai ba a ma bugi na Roro
Ba a bugai ba, ya ba da jimƙa ta ya tabbatar da wallahi mutu in ma bugai shi na iya kashe shi, sai ce na baka kashi don Allah suka yi.
To ya ce kashin na Ila bai yau ya ba kamar ka tunkuɗa turmi kamar mutum shi mari budurwa.
To da tasowa tun wurin gaisuwa gama hannu hakan ga hannu ne na dogon kulli ne na dogon kullin Shago sai ya faɗi.
Kaga kashin na Ila ko bai wuya ba. To kaga mahiyancin yanzu wagga hira akan mutanen Gumi ta zama ita baba. Kahin mu da karkarewa, tun da kaga abin da ya kawo mu dai dama wanga saƙon na Usman Zara Mai Goro shi ɗaya kawo ni ba komi ba, amma tun da akwai waɗannan tambayoyi da ma shekaran jiya mun yi hira da wani tsohon ɗan dambe ana ce mai Isa Mai Ƙarfi na Mako, duk da shi kaga ba lokacin su Shago daga baya ne. Ya ba mu labarin wasu ɗan dambe na Gumi da kuma wani mutum guda na Ɗanbatta, Umaru Ɗanbatta.
Umarun Ɗanbatta.
Ya ce muna bancin duk maganar da ya kawo sai ta kawo rudani shine maganar kurma. Ya kawo labarin wani kurma na Malumfashi wanda ya ce bugu guda Shago ya yi mai an kasa shi cikin durum ɗin ruwa. Shin bancin kuma kai ka ba mu labarin kurman da an kai dambe da shi ko Nijar ne, shin kurma nawa akwai? Wani kuma Ƙauren Namo da ya ce su ma suna da kurma. Shin kurma nawa ya yi dambe da Shago? Shin duk gudana aka ta rarrabawa haka?
Bari in yi musu haka zan su kurma uku na kurame uku na.
Kurma uku akwai?
Uku na.
Kurman Malumfashi.
Waɗanda duk na Malumfashi, Ƙauren Namo da na cikin Nijar.
Ka kalli ka san na Malumfashin?
Babu wanda na Malumfashi ma gaba ɗaya ni ba shi zare da za a dambe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ba shi zare. Don ya yi
Mutuwa ne har lahira shi kurman na Malumfashi ko kuma ya farfaɗo daga baya?
Kurman Malumfashi da an ka buga cikin duron an ka sa shi. Rabin duron na ruwa an ka sa shi, an ka ce a zuba mai ruwa, an ka ce a dai sa shi cikin duron.
Na'am.
An ka ce a buɗe, da ana ce cika a buɗe.
Akwai wani abu da ne ban mamaki.
Sai da ɗan ana ce taho da wannan abin kiɗin nashi. Ya tsotsa tsotsa sai zo ga duron ɗin ya ce kakka fashe madaka, kakka fashe madaka, kakka fashe madaka.
Sannan?
Sai kuma ya sa fura.
To baba, ka san ka ce shi ɗan ana ce bai yawan son a sama mutum ruwa, ya fi son a riƙe a keci wando ne a riƙe ko kuma a ɗan watsa ƙasa yadda an kai ma shi wannan na Bawan Tarasa.
Bawan Tarasa.
Misa an kasa kurman Malumfashi cikin ruwa shi?
Wallahi Kurma ga sannan tausayin ba da ana ce. Don bai ji.
Bai ji.
Dab shiki amma ƙato naka. Allah ya san da na gana ya to ya yi naɗi sai ni mai haka gani ce kai. Na shi sai ci babun ta za. Shin tin ɗauko mai zare na koyi mai kulli kulli ina shi.
Ba ke ta takawa kurma.
A wallah ba ke
To baba, zai rabe da ɗan damben ka kuma ka bashi zare. Ba zaren ƙwarai na ka bashi.
Ni ba ɗauko zare ni ce mai shi gyara naɗi ne to yayi.
Yayi a kwamce shi da naɗi ne yayi kasuwa.
To kaga yan damben yanzu da suka hauka sai a ɗauki zaren nan na kulli a da rarrace kwalba ko jire ko na wasa a na da ba a yi wannan. Lilo na aka amfani da shi.
To Isa Mai Ƙarhi, ka san lokacin ka zayyano muna 'yan damben da Shago ya kashe har lahira. To sai shi Isa Mai Ƙarfi, ka san mutane yanzu idan ka yi magana wani ya yi magana sai su ce a zo wurinka a tantance wannan magana. Duk da ina gaya musu baba akwai wanda ya kalla, akwai wanda bai kalla ba. Wanda da ya kalla zai ba ku labari. Shi Umarun Ɗanbatta da ake magana, da shi Isa ya magana cewa cikin Gusau Shago ya kashe shi har lahira. Gabanka an kai, kana da labari ko ka san da wannan magana?
Wallahi na san da maganar nan.
Umarun Ɗanbatta.
Umarun Ɗanbatta wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garka Sarkin Kudu an kai wannan.
Baba, min haɗa damben da Umarun Ɗanbatta da Shago wai?
Abinda ko an musabbabin haɗi. Ɗan makaho ya haddasa wutar nan.
Isa ɗan Makaho.
Isa ɗan Makaho har da sautin nan.
Shi ya haɗa Shago
Shi ya.